Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Akwai dukan irin nasosi akan amfanin salama. Littafi Mai Tsarki ce mu nemi salama. Idan kana so ka samu salama a rayuwarka, to lallai sai ka so ka kasance da salama. Kuma sai ka so ka same shi sosai domin ka yarda ka yi canji domin ka same shi. To bari mu yi magana akan waɗansu daga cikin fushin da yake a duniya a yau. Kuma ka san wani abu ɗaya ne, in wani ya ɓata maka rai sai ka yi fushi, sai ka magance shi, ka ci gaba, ya wuce. Amma ka san akwai mutanen da fushi yana zaune da zurfi a cikinsu. Kuma a zance kawai idan kana kumburi ko yaushe akan ƙaramin abu da abubuwan da ba su da amfani sosai, akwai abin da bai daidai ba. Kuma wani abu ne wanda ka binne kuma ka manta game da shi na dogon lokaci da ya wuce, amma bari in gaya maka, asirinmu ne yake sa mu mu yi ciwo. Abubuwan da muna buƙata mu fuskance su mu fito zuwa haske ne. Ka gayyaci Allah zuwa cikin waɗancan wurare masu duhu na cikin rayuwarka, ka kai ga tushen abubuwa. Na kasance ina fushi da kumburi dukan lokaci, kuma ka gane mai yawan fushi. Takensu a rayuwa shine ka ɓata mani rai. To Dave ya ɓata mani rai saboda yana buga wasan golf da yawa, kuma Dave ya sa ina fushi saboda yana kallon wasanni da yawa, kuma yarana sun sa ni fushi saboda ba su tsaftace gida. Wani ya sa ina fushi saboda ba su sa na ji daɗi ba, kuma wani ya sa ina fushi saboda wannan da wannan. To idan za ka daina sa ni yin fushi kawai. Akwai wanda ya san me nake magana a kai? Na kalli fim akan wani mutum mai cin zarafin mace kuma yana duka matarsa dukan lokaci, kuma zai ce, yanzu dubi abin da kika sa na yi. Idan dai kun zauna kan magana ta, za ku san gaskiya, kuma gaskiya zai yantar da kai. Gaskiya zai yantar da kai. Muna buƙatar mu roki Allah ya shigo cikin duka ɓangare na rayuwarmu mai shirme da duhu da zurfi da asiri. Muna buƙatar mu shirya domin mu kai ga tushen halayenmu. Ina ta yin fushi da kumburi dukan lokaci, kuma a gaskiya yana da wahala in yi murna. Ni mutum ya ce mai wahalar a kula da ni. Yanzu na san ba ko ɗaya daga cikinku da yake kamar haka. Kuma ban gane cewa har yanzu daga yaranta na ne nake da fushi ba, ina da zaunannen fushi mai zurfi a cikina. Saboda an ci zarafi na sa'an da nake yarinya, an sace mani yaranta na, a gaskiya ban zama yarinya ƙwarai ba. Kuma ba kawai don cin zarafin ba, amma ina da yanayi na jin kunya. Ina yin abubuwa ne daga cikin kunya. Na tabbata a wani wuri na sama ne da jin kunyar abin da babana yake yi mani. Sai kuma ta wani hanya na saka wannan a cikina, na zama mai jin kunyan kaina. Sai ina tunani, to akwai wani abu da bai daidai ba da ni saboda yana yi mani wannan. Zai yiwu laifina ne. Sai na kasance da bayanin da yake ta kaɗawa a cikin kaina na shekaru, menene bai daidai ba game da ni. Sai na yi tunani saboda na bar gida na kauce wa matsalar, cewa ba ni da matsalar kuma, amma ina da shi a cikina. Kuma akwai amfani a cikin barin Allah da shawarar Ruhu Mai Tsarki ya nuna maka tushen matsalolinka, da mamaki abin da fahimta yake yi mana. Ba sai ka je gayyan tona rami ba, kuma ka gane, ka roƙi Allah ya nuna maka. Ka roƙi Allah ya nuna maka. Kuma akwai wani abin da bai daidai ba game da ni, kuma ban san menene abu yake ba. Ina ƙaunar Allah kuma na je jami'a, kuma ina so in zama mai kirki, ina so in ƙara gyaruwa, amma ban san menene matsala na yake ba. Alal misali, na kasance da lokaci mai wahala wurin nuna ma mutane jin ƙai. Ina nan da tauri da kuma haushi kawai, kuma ina da nawa dokoki da ka'idoji, kuma idan baka bi su ba zan ɓata rai. Ban yi kamar ina da wahala a zauna da ni ba? Amma kawai domin amfani na akwai wanda yake tafiya da ni kuma kun irin san abin da nake magana a kai. Ko kuma kana zama da wani wanda yana nan kamar haka.
Ina tsammanin jama'a na sun kasu kashi biyu, kai ma kamar ni ne ko kamar Dave. Kuma zan iya taimake ka ta kowane gefen. Don haka sai Allah ya nuna mani bayan na fara, Allah, me yasa nake da irin wannan, me yasa nake da taurin zuciya? To abu ɗaya, ina jin tsoro in zama da sauƙi da kuma laushi saboda ina tsammani idan ban zama ba, cewa za a yi tafiya a kaina, a wulaƙanta ni. Ina tsoro ƙwarai in amince da Allah ya zama mai wanke ni saboda idan ma bai shigo ciki ba, ina so in sa waɗannan mutane su sani cewa babu wanda zai iya sake tutura ni ta ko ina kuma. Saboda ka san sa'an da mun yi abubuwa a kan lokacinmu, to ba za mu damu da Allah zai shigo ciki ko ba zai shigo ba. Amma bari in yi maku tambaya, abin da kake yana aiki ne? A'a, zan iya amsa maka a'a, ba aiki. Kana tona rami da zurfi kowane rana. Don haka a nan ina cike da kunya, bana son kaina, to ta yaya zan so wani daban? Ba za ka iya bayar da abin da baka da shi ba. Ba zan iya son Dave yadda ya kamata ba, bana son kaina. Ina ganin wani abu bai daidai ba game da kowa saboda kullum ina samun wani abu da bai daidai ba game da ni. Ba na iya jin kai ga wasu mutane saboda ban san yadda zan karɓi jin kai daga Allah ba, bana ma kaina sauƙi. Kowane lokacin da bana yi abu ne ya dace wanda nake tsammani ya kamata ina yi a matsayina na Krista ba, sai in sake komawa ga tsarina na tsarguwa da hukunta kaina kuma ina ƙin jin daɗin rayuwa. Kuma a ƙarshe zan bari jin hakan sai kuma in sake yin zunubi, kuma na rayu a cikin irin wancan tsarin na shekaru da shekaru. Kuma ina nan domin in gaya maka cewa ya ɗauke ni shekaru 37, amma yanzu kana kallon yantaccen mace. Amen. Ina cewa an canza ni. Ina nufin sai ka tura ni sosai yanzu kafin ka sa ni in ɓata rai, kuma in har ka yi nasara ba zan kasance ina fushi in daɗe ba, saboda na san hatsarin. Kuma zan buɗe bakina in ce Allah wani yana da zafi sosai har ina ji kamar hanjin cikina za su fito waje, amma na amince da kai. Kuma ka nuna mani abin da zan yi in zama albarka ga wani saboda na yi gwagwarmayar samu hanya na shekaru da yawa kuma ya kusan kashe ni. Yanzu ina koyi yadda zan yaki kamar Krista, ina koyi yadda zan yaki kamar yadda Allah yake yi. Amen. Amma abin da akasari muke lokacin da akwai wani abin da bai daidai ba a cikin rayuwarmu, muna irin rufe shi kawai ta wani hanya. Ba mu so mu fuskance shi. Idan Allah ya fara shigo cikin matsalar mu kuma muka yi dan kusa sosai sai ya fara, sai kawai muna kamar a'a, ba mu da lokaci domin wancan. To ban san ko ne ya taɓa faru da kai ko bai taɓa ba, amma zan iya tuna a lokuta da yawa. Zan buɗe firiji na in ji wari kamar kulle ƙofan in yi fatan zai tafi a lokaci na gaba. To sai in koma in buɗe firijin, rubabben broccoli shine mafi tsanani, shine kamar mafi tsanani kawai. Don haka mai yiwuwa sai in ɗauke wasu 'yan abubuwa daga wurin sai kuma ba zan same shi ba, ka gane. Oh, na san me zan yi. Ah, wancan zai magance matsalan. Waɗansunku suna ta fesa turare a kan ɗoyinku da daɗewa. Kuma ka san, ba na so in wargaje firijin. Ba na so sai na fitar da kowane abun ajiye su akan tebur, in cire mazubin ganyaye waje, in cire mazubin 'ya'yan itatuwa waje, sai kuma ga ruwa a ƙarƙashin firijin, a ƙarƙashin duka waɗannan mazuban. Ba na tsammanin firijojin yau ma haka suke ba, amma irin na dacen haka suke. Kuma kai yana nan ba daɗi musamman ma idan baka kasance a cikin can ba na kamar shekaru 5. Kuma ka san me muke yi? Muna sutura shi sai mu kai shi zuwa majami'a ya bi Allah.
Ga yadda muke zuwa majami'a, ga yadda muke zuwa majami'a, ga yadda muke zuwa majami'a kowane ranar Lahadi da safe. Ga yadda muke komawa gida, ga yadda muke komawa gida, ga yadda muke komawa gida.
Babu bambanci da lokacin da muka tafi. Haba mana.
Sai Allah yana cewa lokaci ya yi domin wanka mai zurfi. Ka jefar da turarenka na koran wari. Ka gayyaci Ruhu Mai Tsarki zuwa cikin wurare mafi zurfi da duhu na rayuwarka, kuma ka ce, Allah, ban damu da yadda yake da zafi ba, na ƙi in rayu cikin yaudara, zan ɗauki haki na halina, kuma ina so kai ka nuna mani menene tushen damuwa na. Amen. Ka san abin da zai faru idan 'yan siyasanmu za su yi irin wannan addu'ar game da ƙasarmu? Idan za su yi taron yin addu'a mai kyau guda ɗaya, Allah ka nuna mana tushen tashin hankali da ke cikin wannan duniyan yau. Ka nuna mana abin da bai dace ba cikin makarantunmu, Allah.
Oh, oh, i.
Dokoki guda 10 nan.
Oh, i,
mun cire waɗancan a cikin makarantunmu. Ba mu son wani ya ɓata rai idan sun gansu. Kun san me? Muna da kwamiti domin wannan damuwar, da kwamiti domin wancan damuwar, da kuma ƙungiyar yin nazari domin wannan damuwar, da kuma ƙungiyar ƙwararru domin wancan damuwar. Kuma damuwoyin suna ta ƙara tsananta da tsananta da tsananta. Amsa ga kowane abu shine ka gane menene Allah yake so ka yi kuma ka yi shi. Ka yi shi kawai. Me yake faruwa da wani wanda zai hana yaro ya yi addu'a ko su kawo littafi mai tsarki nasu zuwa makaranta? Kun san me? Na tsai da niyya in zama Krista mai farin ciki. Kuma ba zan iya zama Krista mai farin ciki kuma ba na yin tasiri akan wani daban idan duka abin da nake yi shine fesa turaren kore wari duka akan dattina. Ba mu bukatan duniyar da take da masu warkaswa wanda suna da ciwo. Muna bukatan mutane da sun ji ciwo kuma sun warke, sa'an nan kuma suna a shirye su taimaki wani daban. Ta yaya makaho zai jagoranci makaho? Yanzu zan gaya maku wani abu, saƙona yana da ban annashuwa. Amma ka yi wancan addu'an, sai ka koma gida, sai Allah ya fara wargaje abubuwa. Gara ka nemi wani abu ka riƙe shi, saboda abin ba zai yi daɗi ba, amma zai yi anjima. Anjima can, anjima can. Kuma kun san me? Anjima can zai zo. Don haka bari in yi maku tambaya. Shekara ɗaya daga yanzu kana so ka yi daidai kamar yadda kake a yanzu haka? Da kyau, to bari mu yi amfani da wannan shekarar mu wuce. Haba mana, akwai wani wanda yana gida yau, bari mu yi amfani da wannan shekarar mu wuce. Bari mu kai ga tushe da ƙarƙashin kurakuranmu. Bari mu jefar da duka turaren fesawa na kawar da wari. Muna yawan ɓata dukan rayuwarmu kawai muna magance hali mara kyau na cikinmu, kuma har yanzu ba mu ɗauki lokaci mu kai ga tushen shi ba. Na ƙalubalance ka ka fara roƙon Allah, Allah, me yasa ina da sauƙin ɓata rai? Me yasa? Me yasa ina yin gulma da yawa? Me yasa ina ƙishin wancan mutum? Me yasa ina ɓata rai sa'an da suka samu ƙarin girma? Idan ba ni da tsaro, me yasa ba ni da tsaro? Ba kawai in yi tsammani kowa ya sa ni in gyaru a dukan rayuwana ba. Amma me yake faruwa a gare ni da yake sa ni ina yin abu ta haka a dukan lokaci? Idan ina kishin wasu waɗanda suna da abu fiye da ni, me yasa ina kishi? Ka san kowane sau ɗaya a cikin lokaci nakan ji kishi ta wurin wani, sai in ma kaina magana, zan yi shawara da kaina, kuma ka san me nake faɗa? Joyce, wannan fa kamar babban wauta ne. Ina nufin, ta yaya ma har Joyce za ki kishin wani?
Ta yaya ma har za ki yi kishin wani? To don haka sai in tunashe kaina cewa Allah yana da kaɗaitaccen shiri ma kowane ɗayanmu, kuma ba damuwa na ba ne abin da yake yi ma wani daban, abin da kaɗai ya shafe ni shine abin da yake yi domin na. Ka koyi yadda za ka mayar ma shaiɗan magana sa'an da yana saka ƙarya a kanka o suna wuce ka. Sai ka buɗe bakinka ka ce a'a, Allah ne yake ba da ƙarin girma, shine yake ɗaga wani ya kuma saukar da wani. Bari shi wanda yake da magana ta ya furta magana ta da ban gaskiya, in ji littafi mai tsarki. Ka koyi yadda za ka yi magana da ƙarfi kuma ka samu maganar Allah a bakinka. Ina nufin ina cikin majami'a na shekaru da yawa da na yi tsammanin cewa wawanci ne in yi ta yawo a kewayen gidana ina ta magana ma kaina. Ina kamar na ciwo sosai kuma na gaji da rayuwata ƙwarai ƙwarai ƙwarai, wancan ni ne. Kullum ina kuskure game da kowane abu. Ni wawiya ce sosai kawai, ni doluwa ce sosai. Bari in tambaye ka, an ceci bakinka ma tukunna? Haba mana. Cetonka ya iso bakinka kuwa? Na tuna sa'an da Allah ya faɗa mani ya ce, kin san Joyce, kina bukatan ki ceci bakinki. Ceto bai isa bakinki ba tukunna. Ba na bayar da kowane abin da ba zan ci ba. Idan ina ji kamar kullum sai na kasance mai iko tukuna kafin in zama ina murna, me yasa? Idan sai ina ji kamar kowane lokaci sai an yi ta yadda nake so, in ba haka ba ba zan yi murna ba, me yasa? Ina buƙata in fara mallakan damuwoyina, kuma kai ma haka. Idan kana fushi, kana bukatan ka ce, ka san me, ina fushi. Kuma ina yawan ɓata rai da wuri kuma ba shi da kyau. Kuma ba shi ne Allah yake so ba. Kuma Allah, ina buƙatar ka nuna mani tushen shi. Ina so in canza. Ina so in canza. Ka san ba za mu yi ta riƙe tsohon yanayin mu mu yi ta liƙa 'yan lambobin addini a kai ba. To, ina zuwa mu jami'a. Ina nufin ba mu da fahimtar cewa babban damuwar da muke da shi yau a duniya shine mutane da yawa sosai suna kiran kansu Kiristoci amma ba su nuna halin ko kaɗan. Ina nufin akwai wasu mugayen Kiristoci a duniya kai. Luka Sura 5 ya ce, ba za ka ɗinka sabon zane akan tsohon kaya ba. Ba za ka zuba sabon ruwan anab a cikin tsohon salkuna ba, kuma wancan shine abin da muke ƙoƙari sa'an da babu wani abin da yake canzuwa ta ciki, kuma muna ta shashafa duka waɗannan halaye na adinanci duka a kanmu. Ka tuɓe wannan tsohon mutum ka saka sabon mutum. Ka tuɓe fushi ka saka ƙauna. Kuma bari in faɗa sarai cewa ba za mu iya yin wannan ba tare da taimako da alheri da jinƙan Allah ba. Kada ka taɓa ƙoƙarin yin wani abu. Kada ma ka gwada tafiya gida ka canzu sai har in za ka fara da cewa, Allah, ba zan iya yin komai ba in ba tare da kai ba. Babu yawan kamun kai, babu yawan izinin yarda, babu abin da zai taimake ni sai Allah. Kuma sa'an da ka roki Allah ya taimake ka, zai yiwu ka fuskanci wani lokacin da za ka ji kamar baya yin komai. Kuma sai dai ka tsaya ka dage ka ce, ba zan shiga yin ayyuka na jiki ba, ina roƙonka ka nuna mani menene wannan damuwar yake, kuma ina roƙonka ka yi aikin da yake buƙata a yi a cikina. Ina yawan koyaswa akan alheri. Kuma alheri baya adawa da ƙoƙari, yana adawa da samu. Muna yin ƙoƙari amma ba mu samun ƙaunan Allah. Ka gani, Allah yana ƙaunata da kai yadda dai haka muke. Ba na buƙatar in canzu domin in samu ƙaunan shi ba, ina so in canzu domin in ƙaunace shi, kuma ina son wakilce shi da kyau. Zan iya ma zauna da fushi sosai, in yi bori sau biyu, uku, huɗu a sati har yanzu in je sama. Amma ina son wani abu fiye da wancan. Ba na so kawai in yi ta ihu a ƙofar baya a aljana, kuma har yanzu kasance a makarantar yara ƙanana sa'an da na kai can. Amen. Zan iya gaya maka wani abu, kuma da yawa daga cikin kuna da himma game da Allah, ba za ku kasance a nan ranar Asabar da safe ba idan ba haka ba. Don haka a wata hanya ina zaton Wataƙila ina tabbatar da abubuwan da dama kun riga kun sani ne kawai. Amma ba wa'azi kawai nake maku yau ba, akwai miliyoyin mutane da za su kalli wannan a talabijin a cikin yaruka 70 a dukan faɗin duniya kuma. Wannan yana da mamaya idan ka yi tunani a kai, amma abin da nake ƙoƙarin faɗa shine idan kai ba wanda ya ba da gaskiya a cikin Kristi ba ne, to don Allah ka karɓe shi ka zama ɗaya, saboda babu bege in ba tare da shi ba. Idan kuma kai Krista ne, to ka zama Krista mai ƙwazo, ka zama Krista mai sadaukar da kai, ka zama Krista wanda yake tafiya a cikin 'ya'yan ruhu, ka kai ga tushe matsalolinka a rayuwarka kuma ka daina ɗora laifinsu akan kowaye. Ka ɗauki hakinka, ka yi kuka ga Allah ya taimake ka ya kuma canza ka, ka kuma bar shi ya aiki a rayuwarka. Babu wani a cikin nan ko wani wanda yake kallo a talabijin, idan ka yi addu'a a wannan shekaran, Allah, ina so in zama abin da kake so in zama. Ban san me zai ɗauka ba, ban san me nake buƙata in gani ba, amma na tabbata an yaudare ni a ɓangarori da yawa. Kuma ina tsammani watakila laifi wasu mutane ne bayan kuma lallai nawa ne. Kuma ina so in ɗauki haƙƙi domin halina. Ba aikin wani ba ne ya sa ni in yi murna. Ina roƙonka Allah. Kuma ko da ina ƙoƙarin in sake ɗaukawa Allah, kada ka saurare ni. Oh, ƙwarai, ina addu'a kamar haka. Ina roƙonka Allah ka yi kome da kake so ka yi a rayuwata, domin ka taimake ni in zama irin mutumin da kake so in zama. Yanzu Allah ba zai jibge maka a kanka a lokaci ɗaya ba, shi yasa nake cewa shekaru 37 da muka yi. Amma kai ya kasance tafiya mai daɗi ne. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Kiristoci da yawa ba su jin daɗi shine ba su yi mu'amala da Allah da gaskiya a cikin rayuwarsu na kullum, kuma suna barin shi ya ɗauki jagora ba. Yana ta'aziyantarwa da ƙarfafawa, amma yana tsautawa da kuma gargaɗi. Ina tsammani saƙona yana ta'aziya, ina tsammani ina baka bege, amma kuma ina tsammani akwai horo da nuna hanya a cikinsu, kuma ina tsammani haka ne da wa'azin ya kamata ya zama. Baka buƙata a kawo ka cikin wani gini ko ne mako a yi ta gaya maka yadda kake da ban sha'awa da yadda rayuwarka za ta kasance da kyau idan za ka dinga zuwa jami'a kowane sati kawai. Wancan banza ne, mun san wancan baya aiki. Ya kamata mu sa shi ya aiki a cikin kasuwa, a kanti sai da kayan abinci a cikin gidanmu, a ranakunmu na jin daɗi da mara daɗi. Waɗansu mutane masu jin fushi sun fito daga iyalai masu yin fushi, sun koyi yin fushi sa'an da suke girma. Ka san wani lokaci sai ka ki koyon wani abu da ka koya. Babana yana fushi, kuma yana tunkari kowane abu da fushi, don haka sai na fara tunkaran kowane abu da fushi. Sa yara su yi hankali ta wurin sa mama yin fushi. Idan kai mutum mai fushi ne, kana tsammanin za ka iya hana mata kashe kuɗi da yawa sosai ta wurin yin fushi. Ta san yadda za ta ɓoye abu daga gare ka. Hana miji yawan kallon wasanni sosai ta wurin yin fushi. Sa manyan yaran su zo gidanki lokacin Kirsimeti maimakon zuwa gidan surukansu ta wurin yin fushi. Na kama wani ko ban kama ba? Me kake nufi cewa ba za ka yi ranar Kirsimeti tare da ni ba? Ka san me? Na yantar da yara na kawai, ina kamar kawai kai. Ina so ka ji daɗin hutun, ba na so ka kasance a ƙarƙashin wani irin doka. Zan so ka zo idan za ka iya zama na awa 1 ka zo, idan za ka iya zama na minti 30 ka zo, idan za ka iya zama na dukan ranar ka zo. Babu doka, ina ƙaunan ku kawai. Ina ƙaunan ku kawai. Saboda idan wani yana matsa masu daga ɗayan ɓangaren, ba na so su same shi daga wurina ma sai su ƙarasa da tsanan hutu. Nawa daga cikin ku wani lokaci a rayuwarku a gaskiya ka kai inda ba za ka iya jimre hutu ba? Saboda duka abin da kake kawai shine ka gudu daga wuri zuwa wuri, kana ƙoƙarin sa duka waɗannan mutane su yi murna waɗanda baka tabbata kana ma son su ba. Kuma kana tafiya cikin bashi kowane shekara lokacin Kirsimeti, kana kashe duka shekaran akan biya domin ka sayi kyautai ma mutanen da baka son su.
Hallelujah. Bukatan da ba a biya ba suna sa mu fushi. Sai ka biya mani buƙata na. Ka san me na ya fushi akan mutane da yawa na dogon lokaci saboda ba su bani abin da nake tsammani ya kamata su bani, sai a ƙarshe na yanke shawaran albarkaci kaina. Ba wasa nake ba. Idan Dave bai kawo mani kyauta a lokacin da nake tsammani ya kamata ya kawo ba, ina murna in fita in je in sayi ma kaina guda ɗaya. Haba mana.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.